Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀.
Mai girma Sanata Barau zai ba da tallafin ₦20,000 ga mutane 10,000, kamar yadda shi Tima Daki Kunci, daraktan yaɗa labarai, turo saƙo ya ce a gaya Garba.
Nagari na kowa, sanata nagari na kowa, halinsa ne ba yau ya fara ba Kabiru, haka yake yi a ko'ina. Ci gaba da aiki Barau sanata, Allah ya baka gwamnan Kano. Allah ya baka gwamnan Kano don arzikin Annabi Muhammadu.
Ba an gargaɗe ka ba, an ce ka daina nuna lamba?
A'a, ni ai kowa da zaɓinsa. Ai ni a Najeriya na zaɓi Tinubu. A Kano kuma na zaɓi Barau, wannan Allah ya bai kuma haka zan haƙura ko ba na so.
Ai ku ka ringa kiran sauran manyan a waya su ki ɗagawa.
Eh, kansu ɗaga, ai Allah yana ɗagatawa, na ɗaga hannu na ce ya rabu sai ya ce kun fa ku ni Garba, to me wani zai mun? Su ma gunsu suke zuwa su nema. Kaga ai faɗa ake da almajiri da almajiri a ƙofar gidan alhaji yana raba tuwo, kana ji?
Ina jin ka na baba.
Eh, almajiri shaƙe dan uwansa almajiri, sai almajiri da aka shaƙe ya ce to tunda kana niyyar kashe ni kar kai ganganci.
A'a.
Ni ban baka ba kai baka bani ba, ni ba zan baka ba kai ba za ka bani ba.
To fa.
Alhajin ma da yake bayarwa bai ce aka ni ba, bai gaji da ni ba. Saboda haka riƙe loma ka riƙe loma ta ka sake ni tafi kai ma sake ka ka tafi. Sai almajiri saki dan uwansa ya ce anan kafi ni hankali. To ita take faruwa duk girman mutum da naɗin sa dai gun rabba zahi. Allah ne yake cewa gashi Allah ne.
To a kake gaya magana wannan a wani surkulle ne, kalma ce mai harshen damo.
Ka jawo a gaya magana ne ba kai ne ba da karambani wai zaka tsare wa alhaji kaga kai ba da rabon tuwo ba kuma kana tare wa alhaji faɗa. A'a, ni ba haka nake ba, ni ina jin tsoron hisabi. Ranar hisabin nan ba mai tsaya mana, ba gwamna ba shugaban ƙasa ba uwata ba uba na tsare Garba za a yi shi kaɗai a tsare Kabiru. Daga ina kake yanzu kana gani kwanan nan wani je kurkuku ya fito cewa yake jama'a ku ba Allah, ku ba Allah. Aka ce wai kai wani tun da ka fito kake cewa ba Allah, yace ni naga abin da na gani a to in aka je ga mala'iku yan uwa ya za mu kare. Ranna na faɗa gurin shugabannin nan aka ce Garba ya zo, Garba fa ya zo, haka ba za a ci Kabiru. Da dukiyarka da kokarinka da imaninka da jin kanka da kokarinka sai Allah ya duba wannan sai ya ce to rahmatullah.
A yau ne shugabannin Najeriya suka taru a jihar Filato domin yin rakiyar gawa babar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan Tawi, wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu shine kula amara ƙirjin biki, wanda Garba Kore shi ma ya bi sahun mutanen da aka yi bikin binne waccan gawa da shi, da haka ya leko a wannan rana yana gaya wa 'yan Najeriya cewa.
To abokin aiki, kafin yau shira ta ta'aziyya ce, kafin muna da gawa ajiye a mahaifiyar shugaban jam'iyya na ƙasa nan Tawi.
Muna da gawa ko kana da gawa? Ka gyara labarin nan.
To Allah ya wa mahaifiyar shugaban jam'iyya rasuwa na ƙasa.
To.
To kuma ka san a bisa al'ada irin tasu, wato tana cikin akwati ajiye, an sinke ta, an gyara ta, an ajiye ta. A wannan rana irin ta yau, Allah cikin ikonsa ranar hidimar binne wannan gawa ce. Mai girma shugaban ƙasa ya sauka a garin Filato da shauran manya-manyan jami'an gwamnati don zuwa a girmama wannan mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa nan Tawi da mutanensa. To muna miƙa ta'aziyya, muna ƙara jaddada ta'aziyyar mu. Kasan daman a baya mutane da dama sun ta kai ziyara gida wajen yin ta'aziyya irin su Abdullahi Umar Ganduje da shugabanni daban-daban. Yau ma ba su zauna ba, duk su Abdullahi Umar Ganduje sun yi takakkiya da sauran manya-manyan shugabanni na gwamnati. An je ana wannan sha'ani a garin Filato, wadda garin Filato yau ya cika tab, kamar yadda abin da ya faru a ɗaurin auren can na Kaduna a gidan Abdulaziz Yari, yau ma irin wannan abin ne ya faru a garin Filato, tsakanin Kirista da Musulmi baka iya warewa. To kuma an haɗu, eh, to ka
To su musulman alhini suka je yi, addu'o'i ake ko kwararren ake da kiɗa an saje?
Ai ka san a wancan lokacin na gaya maka da aka tada sallah a wannan masallaci na Kaduna ɗaurin ɗan gidan Abdulaziz Yari ko? Da ta kiristocin gurin su ma sahu suka daidaita, da aka ce sahu suka daidaita sahu.
Yau kana nufin musulman gaba ɗaya su ma za su bar ke a sha kiɗa da su kenan?
Su ma musulman ka san akan ɗanyi wani ko bege ne ko kirari ne hakan nan irin dai ɗan abin nan nasu, ko Allah ji kanki ne ko Allah miki gafara ne ko kuma gahi nan dai nasu nasu.
Halin kai bi ka.
Yawwa, to ba za ka gane musulmin ba za ka gana su ma musulmin yanzu suka dinga bin layin reren da ake, kana ji ko ai Kabiru?
Alhaji Garba, wannan gwamnatin taku kuna haɗa kankana da guna a gona guda wallahi.
A'a, ita gwamnati ce ta haɗin kan Kirista da Musulmi. To kuma daman ita ƙasar nan ai ƙasa ce mafi rinjaye ta Kirista da Musulmi. Wannan al'amari Kabiru, ai in dai za mu yi biki a gidan Ibrahim, za mu yi biki a gidan Onye Cikun ko?
Gaskiya.
Kuma tun da tare muke, tare Allah ya haɗa mu a ƙasar nan, babu zancen wance ba wani ba wani. Shi yasa kullum ta Allah hatta turawan yamma da suka karɓi ƙasar nan suna jan kunnen mu cewa mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. To kuma in ka lura addinin musulunci ma.
Su Flora Shaw ai su ne suka haɗa ko? Suka haɗa ƙasar.
Eh, su suka haɗa ƙasar, ƙasa ce tasu ta mutum biyu.
Ai tun ɗazu da ka kira waya kana magana nake jin tashin wata 'yar dindifa dindifa sama sama, ka ce kana can kuna rakashewa, Alhaji Garba.
Eh, za ka ji yar dindifa dindifa alal misali, za ka ji ɗan wani abu, ba kiɗa ba ne, bege ne.
Shi ba kotso ba, ba kuma ƙoroso ba.
Eh, ladama ce, ladama ce. Ka san mutanen Isa ne da mutanen Muhammadu ko?
To tsarki aka sa a wuya ko carbi, me ka riƙe wannan rana?
A'a, ni ma da na ga ana rishi na yi rishi. Eh, aka faɗi wani irin abu ban san shi ba, ko karatu ne na irin nasu dai, ni ma na faɗa.
Amma dai baka kora ruwan Coca Cola ba ko?
Kaga, ai zuwa muka yi ko? Muka je mu yi, mu je mu yi, to ko su sutura za mu ce ko kuma binnewa, to dai a taro fa yayi kyau, Kabiru, taro yayi kyau.
Ai fa na ji murya taka kamar wanda ya sha wani abu, wai tana fita wani iri iri.
Ai murya ce ta sutura ta ta'aziyya. Ka san ba murya ce da za a buɗe makagaro a ta ihu ba, a san irin wannan an mutu, tunda an mutu mu mutu.
Ɗauka bacin kun muka je ka kora lemon kwalba.
Duk wannan ma an yi. Tun safe ake shidima, a karya wannan, a karya wannan, gashi nan dai shidima iri iri. To mun zo cikin ladama, muna cikin ladama. Ai jiya da daddare daman da aka sa hotonta a wani babban guri, ga hotonta nan sai a kallata a rera a rera a rera. To ka san kowa da garinsu, wai almajiri ya je kudu karatu. Idan mun kallaci wannan lamari, rana ce da za mu ce muna godiya ga mutanen Najeriya, musamman shi shugaban ƙasa. Kaga ai al'amarin da sai mu ce ma ya kamata a ce mun yadda muke ɗin nan kullum mu san kanmu, abin da ake yi tsakanin Hausa Fulani, wato Yarba da Ibo, irin wannan yare na Burun da suke Filato masu yawan tashin hankalin nan, duk a daina, duk a daina. Tunda komai rintsi wata rana.
Tunda dai an ce wai abokin damo guza ne.
Abokin damo guza, kuma gwamnan Filato muna godiya.
Taron za ka zani makaɗi a gidan mabushi.
Eh, ya girmama baƙi, ya karrama baƙi, babu zancen wane ba zancen wance, babu zancen mutanen Isa ba zancen mutanen Muhammadu. Mu mutanen Muhammadu ai mun yarda da Annabi Isa ko?
Ko ba na so ka to min da tsaraba komai daga wannan ziyara taka.
A'a, yau a je mutuwa to da zaraba, kai baka rabo da rigima, ka taba ji to gawa zan ɗauko maka in ka maka gida in ce gata? Kai da zaka ce Allah shikenan, ka faɗa Allah aka ta faɗa a gurin nan fa, Allah aka ta faɗa. Allah da yare, Allah da Hausa, Allah da Fulatanci, Allah da Ibo, Allah da Yarba, Allah da Burun, Allah da kowane irin yare ga nan, irin su Tangalan nan har da Shantarwala duk ga su nan.
Sabon rigima ta barke a jam'iyyar PDP sakamakon rushe shugabannin jam'iyyar a jihar Akwa Ibom.
Ai ragowar ce da za ta karasa, ragowar ce za ta karasa. In ka ce wannan rigima ta PDP ai tana da asali, Kabiru.
Alhaji Garba, kun zama kwarkwa safin da mai giji wallahi.
A'a, da Allah ka tsaya, ba mu fa muka labarin na ai ganin sa ai kai ko kai ko Kabiru. To yanzu gaya min yadda za mu yi mu ce PDP wai ka ta yi rigima, gaya min.
Amma ka san duk sanda aka dake dangin amarya da sanin ango.
Ai duk dukan da za mu sa a Najeriya an gaji da su ne, duk taro fa an jefe su, duk taro. Ai aka ce Atiku ya bar jam'iyya, ga Wike nan yana matsakata injin malkaɗan jam'iyya, Wike na jam'iyyar APC, Wike na jam'iyyar PDP, Wike minista a ƙasa, Wike masu kashi da basu, duk wannan abin da suke yi, rago aikin Wike ne bai karasa ba. Wannan zance ka bar shi kawai yadda ka gan shi, ba ruwanka Kabiru, mu ba ruwanmu da irin wannan.
Wato ana yi kuna shan shayi kuna jin daɗi.
Ko da ba komai dai, ai abokin gaba ya kama faɗa da ɗan uwansa ko? Ai daman ce aka in zaki biyo ka Allah haɗa da ɗan uwansa zaki su harki mai da faɗa sai ka hau sama ko ka Eh, to an ba da abokin faɗa, kai ne abokin faɗa, cinye ka zai yi.
kawai.
Ba su suka yi kansu, eh, su kai kansu, ba ruwan.
Alhaji Garba, za mu leƙa jihar Kebbi, an turo sako na banta a jibi.
To me ya faru a Kebbi?
Ka san akwai malamin san wanda ake fatan ya kasance gwamna a jam'iyyar ADC.
A can Kebbin?
To sai ma kuwa an ce kuma yana samun magoya baya, tafiyarsa tana kyawu.
To.
A kwanakin baya ya je ta'aziyya aka fara motocinsa, amma an ce shine ya na faɗa da jam'iyyar APC ta gwamnati. Anya aka ce a tambayi Garba, amma ga ƙarin labarin.
To a ƙa'ida gwamna
A'a, ai sai na ƙara shi ma labarin kafin ka faɗi abin da ka fahimta.
To bismillah.
Jiya Malamin San ya sha da ƙyar a yankin Argungu lokacin da ya je ɗaurin auren ɗiyar abokinsa. 'Yan sara suka na siyasa da aka tura masa suna ta faɗa-faɗa, ya ƙi kula, sai ce yaran kansa kula. Ya juyo zai dawo, aka tare hanya aka ƙona masa taya. Wannan shine tashin hankalin da aka ce Alhaji Garba Kale Kebbi.
To subhanallahi, to subhanallahi. Ai sunan harkar tamu siyasa ba da gaba ba.
Na'am.
Mu abin da muka sani a Najeriya, in dai kana ƙarƙashin jam'iyya, wato wannan jamhuriya mai albarka, a tashin hankalin da yake gaban duk ɗan siyasar Najeriya shine a kauda ta'addanci, ba a gina ta'addanci ba. Kaga ai su can sun fi mu ma tashin hankali wajen mutanen nan da suke sungume mutane ko?
Lakurawa kenan.
Yawwa, da Lakurawa da sungumawa ga su nan fulanin daji. To abin da muke kallo, ba su yi wa kansu adalci ba gaba ɗaya. Musamman kuma shi da aka ce an tare masa hanya.
Kuma da aka tare mar hanya aka kona taya, ya ce a koma, to shi ya zama dattijo.
Ya zama dattijo malami.
Eh, a nan sai mu yaba masa. A nan sai mu yaba masa. Ai da ya ce a afka, me za a yi? Jina jina za a yi. To irin wannan muna kira ga mai girma gwamnan Kebbi, ba girman ka ba ne. Idan baka sani ba, to ka kirawo yara kai musu fara. Shi da yake takarar a jam'iyyar ADC, me zai maka? Me zai kai da kake da gari, jama'a naka? Kuma shi a bar shi yayi demokuraɗiyyarsa.
Ai wani ya gaya min cewa ana tsoron yadda jam'iyyar take samun karɓuwa a jihar Kebbi shine babban tashin hankalin.
Cewa kai fa mu duba Allah mu yi magana, Kabiru, haka kace ai ko? Kuma aka ce da kai wai a tuntuɓi Garba Kore, to ai zance na ni haka yake ko hagun da dama ko?
Gaskiya ne.
Idan za mu yi adalci a duniyar nan, za a daɗe ana sauraron mu. In ko ba za mu yi adalci ba, muka ce komai sai namu namu namu, shine ya lalata duniya, son kai, son zuciya. To ba za mu yi wannan ba. Muna kira ga gwamna a daina tura matasa suna tarewa wannan bawan Allah hanya, shi ma garin su ne. Ai Allah ne yake ba da mulki. Idan muka yanke shawara muka ce bari APC duk wanda ya fito takara mai maduka, to waye zai saurare mu nan gaba? Allah yana barin mulki ya ɗore inda adalci ko da babu musulunci, amma Allah baya barin mulki ya ɗore inda zalunci.
Amma Alhaji Garba, an sa wasan tsere, watakila kafi na gudu, sai in je hanya in haƙa maka rami.
To a ai ba ina baka misali ne, shin wannan din ma gaba ɗaya ba da'a ba ce, ba mutunci ba ne, ba a kyauta ba. Ai ka gani ban san su waye suka tara hanya ba ko, amma yadda kake nuna labarin, ai gwamnati ita ce da gari tana da ruwa. Duk abin da ka gani ya faru a gari yanzu a nan Kano, Abba Gida Gida ne gwamna. APC ba ma gwamna. Idan aka tara hanya aka yi mutane dukawa, za a fi zarga Abba Gida Gida.
Gaskiya.
Kaga yanzu idan Abba Gida Gida zai hana mu kamfen, ya mana adalci.
A yakwa kwanakin baya ma an ragargaza masa motoci, an ce kuma shi ya tona faɗa a jihar Kebbi.
Wannan nasiha ita za mu yi musu, dan Allah dan Annabi, jihar Kebbi ku zauna lafiya, ku ji da abin da yake damun ku da kuke fama da Lakurawa. Wannan yara da suke kona taya, a tura su jeji mana su kamo Lakurawa, ai musu tubar da su, ai musu wa'azi. Ai duk abin da za ka yi a duniya.
Alhaji Garba, ko dai kana sansana ADC a jihar Kebbi ne?
A'a, ni fa kai ka ban labarin nan, ni ban je Kebbi ba. Gwamnan Kebbi nan ai na
To ai da naga jam'iyyar ka ta APC ji nake ita zaka kare komai laifinta.
A'a, ni ba haka nake ba, ni ina jin tsoron hisabi. Ranar hisabin nan ba mai tsaya mana, ba gwamna, ba shugaban kasa, ba uwata, ba uba na. Tsare Garba za a yi shi kadai, a tsare Kabiru. Daga ina kake? Yanzu kana gani kwanan nan wani je kurkuku ya fito cewa yake jama'a ku ba Allah. Ku ba Allah. Aka ce wai kai wani tun da ka fito kake cewa ba Allah, ya ce ni na ga abin da na gani. A ce to in aka je ga mala'iku, yan uwa, ya za mu kare? Wannan fa mala'ikun duniya ne, ga sunan suka yi maka doka dole ka bi, kana jin fitsari ka yi a wando. To yanzu Kabiru, ranna na faɗa gurin shugabannin nan aka ce Garba ya zo, Garba fa ya zo, haka ba za a ci Kabiru. Da dukiyarka da kokarinka da imaninka da jin kanka da kokarinka, sai Allah ya duba wannan sai ya ce to rahmatullah.
Duk da dai ni ka ja mun faɗa a gari fa, Alhaji Garba.
Da aka yi me?
Ai duk inda na zaga sai a ce wai ina umara, wai ni ma in biya umara tunda aka ce ka biya mutum 36.
Wannan ai farawa ne Kabiru, wallahi farawa ne, aiki na gaba. Ba na son in zuga kaina, ba na son in zuga ka. Amma kowa ya tambaye ka bai laifi ba, ka ce masa ya jira, ya jira mala. Lokaci ne, kowa Allah ya kira shi sai ya je gurin annabi. Mu da annabi muka dogara. Allah ne abin dogaro, annabi abin koyi. Ko haka ne Kabiru, ko ba haka?
Mai girma Sanata Barau zai ba da tallafin naira 20,000 ga mutane 10,000, kamar yadda shi Tima Ɗaki Kunci, daraktan yaɗa labarai, turo saƙo ya ce a gaya Garba.
Nagari na kowa, sanata nagari na kowa, halinsa ne ba yau ya fara ba Kabiru, haka yake yi a ko'ina. Ci gaba da aiki Barau sanata, Allah ya baka gwamnan Kano. Allah ya baka gwamnan Kano don arzikin annabi Muhammadu.
Ba an gargaɗe ka ba an ce ka daina nuna lamba?
A'a, ni ai kowa da zaɓinsa. Ai ni a Najeriya na zaɓi Tinubu, a Kano kuma na zaɓi Barau, wannan Allah ya bai kuma haka zan haƙura ko ba na so.
Ai ku ka ringa kiran sauran manyan a waya su ki ɗagawa.
Eh, kansu ɗaga, ai Allah yana ɗaga tawa, na ɗaga hannu na ce ya rabu, sai ya ce kun fa ku ni Garba, to me wani zai mun? Su ma gunsu suke zuwa su nema. Kaga ai faɗa ake da almajiri da almajiri a ƙofar gidan alhaji yana raba tuwo, kana ji?
Ina jin ka na baba.
Eh, almajiri shaƙe ɗan uwansa almajiri, sai almajiri da aka shaƙe ya ce to tunda kana niyyar kashe ni kar kai ganganci.
A'a.
Ni ban baka ba, kai baka bani ba, ni ba zan baka ba, kai ba za ka bani ba.
To fa.
Alhajin ma da yake bayarwa bai ce aka ni ba, bai gaji da ni ba. Saboda haka riƙe loma ka riƙe loma ta ka sake ni tafi, kai ma sake ka ka tafi. Sai almajiri saki dan uwansa ya ce a nan kafi ni hankali. To ita take faruwa, duk girman mutum da naɗin sa dai gun rabba zahi. Allah ne yake cewa gashi Allah ne.
To wa kake gaya magana wannan a wani surkulle ne, kalma ce mai harshen damo.
Ka jawo a gaya magana ne, ba kai ne ba da karambani wai zaka tsare wa alhaji, kaga kai ba da rabon tuwo ba kuma kana tare wa alhaji faɗa. Alhaji ne ya nemo maka, ya nemo ka ya ce ka tare, kaga kowa ta ka tafi shi, Allah ne mai cewa ku zo ku yi arziki, shi ya bai kowa.
Duk mulkin nan na Tinubu Allah ne.
To da me za ka rufe na baba?
Ni ka san a kullum ta Allah ina magana akan tsaro. Wannan tsaro, al'ummar Najeriya ku ci gaba.
To ai da kake magana tsaron, hedikwatar tsaron Najeriya ta ce an kama 'yan ta'adda 450 tare da ceto mutane 180 a watan Satumba.
To iya wata ɗaya aka yi wannan. Jinjina ga mai girma ai Christopher Musa, namiji ne Kabiru. Ka san shi ba magana yake yi ba. Ba magana yake ba. Sojojin nan namu na Najeriya, Allah ji kan iyayensu, Allah ya musu albarka.
Amin dai.
Malam Nuhu Ribadu, aikin ka yana kyau, lahirarka da kyan kallo da ikon Allah Malam Nuhu Ribadu kayi nasara. Ai idan Nuhu ya ce a keta daji, wallahi ko da irin daji ne sai kaga maza a tsakiyarsa. Mu abin da muke kallo, Christopher Musa mai mar addu'a, Malam Nuhu mai musu addu'a. Suna nan al'umma na kirki suna tsoro su ne musu addu'a. Ko ranar wani ya min waya daga jihar nan da kai magana yanzu, jihar Kebbi. Ya ce, "Alhaji Garba Kore, muna godiya, shugabanninmu na tsaro a ci gaba da yi musu addu'a. Ka ga mu yanzu muka yi musu sauka, yanzu muka yi musu sauka, muka ce a kira Kora a gaya masa."
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.